Daga cikin abubuwan da suka faru waɗanda na tabbatar tun daga nan gida, makwabta, har zuwa ma iya cewa duniya baki ɗaya, mun sa jarabawar da dama muke ciki, sannan kuma da irin jarabawoyin da muke samu a nan kusa na yawan mace-mace na rayuka. Ko shakka babu wannan izina ne mai yawan gaske a cikin rayuwarmu, kuma wannan shine dalilin da yasa ake so kullum mu zama mutane na gari, kullum ya zamto muna kusantan Allah, kullum mu zamto muna nisantan zunubai. A madadin wannan majalisi kenan muke mika ta'aziyar mu na farko ga makwabta wannan masallaci, duk da ya shafe mu gaba ɗayan mu, na rashin wanda yake uba ne, jagora, dattijan arziki, Alhaji Aminu, wanda makon da ya wucewar haka duk suna cikin mu. Na ga sati 2 baya ma da muka yi karatu yana zaune a nan wurin. Cikin daren da Allah ya masa rasuwa, akwai abokinmu da muna tare da shi har 1 na dare, muna rabuwa shi ma mahaifiyarsa ta rasu. Sannan ana cikin wannan jimami sai ga wata babbar jarabawa da ita ma ta ƙara shigo mana, na rasa babban malaminmu Dr. Ahmad Ibrahim Bamba. Waɗannan rashe-rashe, gaskiyan magana, rashi ne waɗanda kai ka san suna buƙatan kawai mu koma ga Allah, saboda baka san yadda za ka iya siffanta irin wannan asaran ba. Allah ji kan Malam Abubakar Mahmud Gumi da rahama, yake cewa duk lokacin da aka rasa wani mutumin kirki a cikin mutane, to ka kaddara sai an maimaita adadin shekarun shi kafin a ga kaman shi. Ka daidaita haka ne. To rayuwa tana buƙatan ka zamto kullum kana kusa da mutanen kirki wanda suka gajiya suka ga yau, ko a ilimi ko a gogewar rayuwa, kafin kai taka rayuwar ta iya ɗoruwa ta daidaita yadda ya kamata. To gaskiyar magana, rasa irin manyan malamai da dattawa irin waɗannan a cikin al'umma rashi ne wanda yake mai girman gaske. Malam Ahmad Ibrahim Bamba, Allah ya ji kansa da rahama, mun yi karatu a gaban shi shekara 5, da muna gaban shi ya gama Bukhari, kuma muna tare da shi aka yi Sahihu Muslim lokacin da muke karatu a BUK 2001 zuwa 2006. Bawan Allah nan rayuwarsa gaba ɗaya, ni ba rayuwar malamin da take ɗauke mun kewar rasa Malam Abubakar Mahmud Gumi, wanda shi ba mu girma a gabansa ba, kamar Malam Ahmad Ibrahim Bamba. Saboda me? Saboda bayan baiwan ilimi, ilimi yanzu akwai ilimi mai yawa a cikin al'umma, amma bayan ilimi ana buƙatan dattaku, ana buƙatan hangen nesa, ana buƙatan hikima wurin isar da saƙo. To wannan kuma ilimi kaɗai ba zai bayar ba, sai an haɗa da shekaru da gogewa. Malam Ahmad Ibrahim Bamba, duk wanda ya san shi ya san lallai kujeransa tana wakiltan kujeran magada annabawa yadda ya kamata, saboda bai taɓa fita a wajen ilimi da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai yi a littafi zai buɗe ya koyar, ya ce ga inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ga yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake so a yi, kuma da wannan ne ake gina mutane. In dai ana so a samu mutane nagari, to dole da ilimi ne za a sa a gaba ya jagoranci. Sannan ba za ka taɓa jin shi yana sukan wani, yana ma wani habaici akan kujerarsa ba, zai wahala. Ya buge can, ya buge can, ya kama, ballantana a ce ya kama sunan wani. A in dai saƙo na gaba ɗaya ya zo, zai ba da shi kuma ta hanyar da kai ka san ƙarshen adalcin da za a iya yi kenan. To a ce an wayi gari irin waɗannan sauti an rufe su a doron ƙasa, gaskiyar magana jarabawa ce wanda Allah kaɗai san iya abin da aka rasa. Don haka dukkaninsu gaba ɗayansu da dukkan sauran malamanmu da iyayenmu, da wannan muke cewa Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bil ma'i wal thalj wal barad wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma rabbana in kanu min al-muhsinin fazid fi ihsanihim wa in kanu min al-musii'in fatajawaz an sayyi'atihim innaka antal ghafurur rahim. Allahumma baddil lahum daran khayran min diyarihim wa ahlan khayran min ahlihim. Allahumma adkhilhumul jannata ma'al abrar ya rabbal alamin. Allahumma yammil lahum kitabahum wa yassir lahum hisabahum wa adkhilhumul jannata bighairi hisabin ya man huwa ala kulli shay'in qadir.
Allahumma in kanu minal muhsinina fazid fi isanihim, wa in kanu minal musii'ina fatajawaz an sayyi'atihim, innaka antal ghafurur rahim. Nas'aluka Allahumma bi annaka antal Allahul ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira lahum wal jami'al muslimina ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.